Bace. Ya ku ‘yan uwa musulmai, kar mu zama kamar jahiliya da amma mutum haihuwa da ya ce mecece, menene aka samu, sai a ce ai su ne, sai ran sai ya dukunkuna, ya baki, zuciyarsa ta ɓaci. To kar ya manta da irin wannan falalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu abin da musulmi yake so irin ya shiga aljanna, ya samu kuma kusanci tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda na ce, da kwai hadisai da yawa. Akwai wani hadisi shi ma manzon Allah yake cewa wanda duk aka jarabce shi aka yi mashi baiwar 'ya'ya mata, ya riƙe su, ya kula da su, waɗannan 'ya'ya matan da aka bashi, kunna lahu satiran yawmal kunna lahu satiran kunna satiran lahu yawmal qiyamati anin nari, ko kuma kunna lahu satiran anin minan nari, za su kasance kariya gare shi daga wuta. Kaga kenan ba shi ba shiga wuta akan kulawa da waɗannan 'ya'ya mata ɗin nan ta sanadin da Allah ya bashi su, ya riƙe su, har ya kula da su, ya kyautata masu. To wannan mutum za su zama kariya gare shi. Shine manibtaliya min hazihil banati bi shay'in fa ahsana ilaihinna kunna lahu satiran anin nari. To kaji, za su zama kariya gare shi daga shiga wuta a ranar alkiyama. Duk wanda Allah ya mashi wannan baiwa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu tabbatar da cewa idan an ba mu ‘ya'ya mata, mu yi farin ciki mai yawan gaske, sama ma da yadda aka ba mu ‘ya'ya maza. Ya kai ɗan uwa musulmi, mu duba irin fitinu da muke samu. Kamun ka samu lalacewar ɗiya mace ɗaya, an samu lalacewar ɗa namiji sama da 10. Cikinsu ne mafi yawa galibi ake samun ƙauraye, maza kenan. A cikinsu ne ake samun 'yan fashi da makami, maza kenan. A cikinsu ne mafi yawa ake samun 'yan ta'adda. A cikinsu ne ake samun masu sana'ar ƙwayoyi da kokin. A taƙaice, kamun ka samu lalacewar ɗiya mace ɗaya, to an samu lalacewar ɗiya maza da yawa. Ya Allah, ka kare mu daga irin wannan jarabta na ainihin lalacewar 'ya'ya. Allah ka kare mu, ka shirya mana su, su zama masu albarka waɗanda duniya za ta amfana da su. Sannan idan ka dawo ka duba, wallahi ɗiya mace ba tana baƙin cikin ta zo ta sami mahaihiyarta cikin damuwa, cikin rishi, cikin ƙunci. Tana baƙin cikin ta sami babanta cikin damuwa, cikin ƙunci, cikin rishi. Duk abin da ta samu, ina uwarta, ina ubanta? In gidan mamiji take, tana nan riƙe da uwa da uba. Shi ko ɗa namiji, da zaran ya kai wani munzili, to sai ma ya manta da iyayen. Galibinsu, wasunsu haka suke, ba ta uwa ba ta uba suke ba. Amma ɗiya mace duk inda take, duk inda take, zuciyarta na nan tare da uwarta da mahaihinta. Ya za ta yi ta ga ta faranta masu rai? Ba wai cewa ne mazan su ma haka suke ba, amma ana nuna fifiko a kan falala da Allah ya yi bisa kula da 'ya'ya mata da baiwar da Allah ya yi mashi shi uba na 'ya'ya mata, ya yi farin ciki yau ga abin da zai samu kariya gare shi daga shiga wuta, Allah ya bashi na 'ya'ya mata. Yau ga abin da falalar da Allah ya bashi na 'ya'ya mata, zai zama maƙauci tare da manzon Allah ranar alkiyama. Saboda haka suna da daraja. Kar mu koma kamar lokacin jahiliya, mu kyamaci 'ya'ya mata idan an bamu. Kar ka ɗauka cewa wai shi ɗa namiji shi kaɗai ne zai zama magaji gare ka. A'a, kai dai ka samu abin da na 'ya'yan nan maza da mata za su zama ainihin kai ka zuwa ga aljanna, za su tausaya ma iyaye. Sannan kuma su iyaye su tashi tsaye su ba da tarbiyya ga 'ya'yan da Allah ya ba su don su samu mai shiga aljanna, kar su zama sanadi a gare su na shiga wuta. Allah.